Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar da kuka sani, shirin Kallabi shiri ne da muke tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka jajirce wajen gina sana'arsu kuma suka cimma matsaya a sana'ar tasu. Haka zalika, a yau ina tafi muku da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata, amma kafin in gabatar muku da ita za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau muke tafe da Hajiya Bilkisu Kabir Dauda, wacce ta kasance ita ce CEO na BKD's Kitchen. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da saduwa a cikin shirin namu na Kallabi. Ko za ki iya gaya mana tarihinki?
To, sunana Bilkisu Kabir Dauda. Ni 'yar Zaria ce, an haife ni a Zaria, amma a nan Abuja na yi makaranta tun daga nursery har zuwa jami'a. Ni ce CEO ta BKD's Kitchen.
To Bilkisu, me ya jawo ra'ayinki kika fara wannan sana'a?
To, bayan dai na gama bautar ƙasa, na zauna a gida ba aiki. To dama sanda nake yin bautar ƙasar na koyi yadda ake yin su small chops, su samosa, su spring rolls. To shine abin da ya sa na ce bari na fara don na kashe zaman gida da kuma in samu kuɗi.
Masha Allahu. To a cikin sana'a naki, ko kuma in ce kafin ki fara, shin kin fuskanci wani ƙalubale?
Gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba kafin na fara. Kawai dai na fara ne kuma alhamdulillah Allah ya bani sa'a.
Masha Allahu. Yanzu kuma da kike cikin sana'ar naki fa?
Yanzu kam akwai matsaloli, alhamdulillah akwai su, saboda yanayin Najeriya ɗin yadda ta kasance, rashin ruwa da farashin abubuwa da suke ƙaruwa kullum da kullum su ne matsalolin da muke fuskanta.
A yanzu da masu sana'a irin naki suke da yawa, me ke bambanta naki da nasu?
To gaskiya dai bambancin sana'ata da sauran mutane shine inganci. Mun inganta taste ɗin snacks ɗinmu kuma ba ma compromising akan quality.
Masha Allah. To a yanzu ai ba mu shai masu kallon mu da ni ba mu shaida ba. Za ki iya mana ƙarin bayani?
To abin da zan ce dai shine tunda muka fara mun yi maintaining wannan quality ɗin, wannan taste ɗin, ko da farashin abubuwa ke ƙaruwa, ko dai mu ƙara kuɗin mu ma yanda za mu samu mu samu riba ko ɗan yaya ne, amma dai ba za mu rage wani abun da muke sawa da ba. Shine.
A yanzu kina wani aiki ne ko kuma har yanzu dai sana'a kike yi?
Eh to, ina sana'a amma kuma ina neman aikin ma.
Masha
Saboda bayan na gama makaranta na yi aiki, kuma yanzu ma haka ina yin wani course wanda idan na gama in na samu aiki zan yi, saboda a halin yanzu ba a zama a abu ɗaya.
Haka ne.
Sai an raba kafa.
Haka ne kan, masha Allah. To a wannan course ɗin da kike yi, kike daidaita lokacin sana'anki da kuma lokacin karatu da sauransu?
Eh to, da farko da na fara ni kaɗai ce, ni nake komi da komi. Hatta in an zo siyan abu ni ce zan kai da sauransu. Amma yanzu alhamdulillahi ina da ma'aikata suna taya ni. So ina iya samun lokacin da ni ma zan je in yi karatun ko in yi wani abu in dawo kuma in ga me ake ciki ake gudanarwa.
To a wannan ma'aikatan da ke da shi, akwai wani ƙalubale da kike fuskanta wajen su ko kuma dai tunda kika fara alhamdulillah masha Allah?
Alhamdulillah ba laifi, duk dai wanda kake aiki da dole sai ka sa ido, to kuma ina sa ido ɗin shine. Amma in dai dama za ka bar mutane, yawanci kowa zai yi abin da ya ga dama, to. Amma dai alhamdulillah ba mu da wata matsala sosai da su.
To kina da aure?
Eh, ina da aure.
Masha Allah. To ya kike shi ma daidaita lokacin iyalinki da kuma wannan sana'a?
To tun da dai sana'a tana fara ƙarfe 10 ta ƙare ƙarfe 6, time ɗin da muke.
Ok, lokacin da kika sa kanki.
Yawwa, to bayan nan ko kuma kafin nan, to ina daidaita lokacina in ba ma iyalina su ma lokacin su.
Masha Allah, kuma babu wani ƙalubale da kike fuskanta?
Gaskiya babu, alhamdulillah.
To masha Allah, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo kuma za mu ci gaba, ku dakace mu.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Bilkisu Kabir, wacce ita ce CEO na BKD's Kitchen. To, barkanmu da dawowa. To, a yanzu a wannan sana'ar naki, nan da wasu lokaci wani matsayi kike ganin sana'ar taki zaki cimma mata?
To, insha Allah muna sa rai nan da wasu 'yan lokaci za mu buɗe factory da za mu dinga yin snacks ɗinmu. Daga nan mu yi NAFDAC registration number wanda ba mu da yanzu, sai mu dinga sayar da snacks ɗinmu a supermarkets. Kuma nan gaba bayan nan muna burin insha Allah ba a Najeriya kaɗai ba, har duniya gaba ɗaya snacks ɗinmu za su isa.
Masha Allah, to muna miki fatan alheri. Me yafi burge ki a sana'ar naki?
Abin da ya fi burge ni gaskiya shine idan mutane suka saya abu za su dawo su dinga santi suna cewa sun gode, sun gode, kuma su dawo su sake siya. Wannan abun ya fi burge ni sosai.
Masha Allah. Mu dai har yanzu masu kallon mu, ni dai har yanzu ban shaida ba. Ban sani ba ko mun gama wannan shirin za a bani ni ma da ɗanɗana sai na gaya muku. Menene sirrin wato sana'ar taki a yanzu? Yadda kike cewa duk wanda ya dawo sai ya ɗanɗana shi. Ko za ki iya ɗan gaya mana sirrin naki?
To, zan ce addu'ar iyaye da kuma dagewa.
Shi ne iyaka sirrin, ba wani abu da ake ɗan ƙarawa a ciki?
A'a, babu.
Masha Allahu. To, a yanzu wani shawara zaki ba wa mata 'yan uwa wajen wato cimma matsayinsu akan sana'a, ga kuma waɗanda matan masu kwata-kwata ba su da burin sana'a, sai dai a yi ta cewa miji bani bani?
To, gaskiya dai bani bani bai da amfani, mata a kama sana'a. Kuma in dai ka sa ma kanka za ka yi sana'a, to ka mai da hankali, ka tsai da gaskiya kuma ka ba da himma.
Iya abin da za ki iya gaya musu kenan.
Eh to, a mai da hankali a dage.
Haka ne ka. Kin san akwai wasu matan ma da yawanci za ki ga sun iya abun, ba wai ba su iya shi ba. Sai mutum ya dage ta tunanin shi yana jira sai ya samu wani kuɗi da yawa kan ya fara.
Za ka fara da ƙaramin ko ƙaramin jari ne, in ka fara da shi Allah zai ba da sa'a sai ka girma ka zama babba.
Sosai ma kam. To, Allah ya samu dace. Mun gode sosai.
Amin ya Rabbi. Na gode.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri da kuma baƙuwar tamu ta yau da kuma ni mai gabatarwa Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.